Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Pan Atlantic kuwa ƙarfe 5 na yamma suka gama duk wani lecture da suke da shi yau. Sun Aira ba ƙaramin jin jiki suka yi ba da saba ba, gaba ɗayan su ba wacce bata yi laushi ba a cikin su. Wannan matashiyar budurwar ce ta nufo inda suke zaune a harabar department ɗin, ita da wata suna ƙarasowa. Sallama ta yi musu tana faɗin, "Sisters, da alama dai kun gaji, ke dai kawai ki bari." Aima ta faɗa da alamar gajiya a tattare da ita. "Ai da gajiya, amma ba ku faɗa min sunan ku ba." "Ni sunana Samha." "Masha Allah," Sa'ada ta furta kafin ɗaya bayan ɗaya ta sanar da ita sunayensu. "Na ji daɗin haɗuwa da ku, amma a hostel kuke da zama ko?" Girgiza mata kai Fatima ta tana faɗin, "A'a, zaman ma da kika ga mun yi a nan brother ɗinmu muke jira." "Okay, Allah sarki, kenan ku ƴan nan Lagos ne." Daga mata kai Fatima ta yi, "Allah sarki, ni kuwa a Jos nake, karatu ne kawai ya kawo ni." "Allah sarki," Fatima ta faɗa. Sallama Samha ta yi musu, ta ja hannun wacce suka zo wurin su, tare suka nufi motar da ke a parking lot ɗin department ɗin suka shiga. Key ta yi ma motar ta bar harabar department ɗin. Su Fatima suna nan zaune wayar Fatima ta fara ringing. Ciro wayar ta yi daga cikin jaka, duba sunan mai kiran ta yi, ba uwar namba ce, ba suna. Tunani ta shiga yi, ta ɗaga ko dai kar ta ɗaga. Tunawa da abokin Yanur da ya ce a bashi namba ɗaya daga cikin su ne yasa ta yi picking. Lokacin har kiran ya kusa katsewa. Kara wayar ta yi a kunne, bakin ta ɗauke da sallama. Muryar Muhsin ce ta ratsa dodon kunnen ta yana faɗin, "Sis, ya lectures ɗin, har kun gama ko?" "Eh, mun gama," ta bashi amsa. "Okay, kuna ina yanzu?" "Muna bakin hall." "Okay, ga nan zuwa, ku jira ni anan." "To shikenan," ta faɗa haɗi da yin rejecting kiran. "Sister, waye ne?" Sa'ada ce ta tambaya. "Abokin Yanur wanda ya haɗa mu da shi ɗazu." "Okay." Bayan kamar minti 5 sai ga motar ta yi parking a gaban su. Gaba ɗaya bin motar suka yi da idanu. Buɗe motar aka yi. Muhsin ne ya fito, yanzu sanye yake da shadda yar ubansu. Nufosu ya fuskar shi ɗauke da fara'a, yana ƙarasowa ya ce, "Barkanku da gajiyar lectures, fatan dai kun yi lafiya kuma kun gane komai." "Alhamdulillah," suka faɗa. "Masha Allah, idan ba damuwa ku zo na rage muku hanya. Yanur ya ce zai zo mu tafi," Fatima ta faɗa. "Eh, haka ya ce," Sa'ada ta faɗa. "Okay, bari na kira shi sai na ce mishi yayi zaman shi, ni zan kai ku. Da dai ka bar shi ya zo wani lokacin ai sai kai ka rage mana hanyar, tunda ba yau ne kaɗai za mu zo school ba," Aima ta faɗa. Aira dai bata ce komai ba sai wayarta da ta jawo ta shiga dialing number Mus'ab, yana picking ta ɗan matsa ne kaɗan da su. Muhsin ya ce, "Ko dai ba ku so ne na samu ladar ku ne?" Sa'ada ce ta ce, "Ba haka ba ne, wata rana sai ka kai mu, ba wani abu ba ne. Ni dai tunda har na yi niyya kawai ku bar ni na samu lada da ku." "Shikenan, ba damuwa sisters, mu tafi kawai sai mu kira Yanur ɗin," Fatima ta faɗa. "Na gode sosai sisters," Muhsin ya faɗa yayin da yake nufar motar. Bin bayan shi suka yi da Sa'ada ce ta yi ma Aira magana, motar suka nufa su ma. Fatima ta shiga gaba, su Sa'ada suka shiga baya. Har lokacin Aira waya take yi, yayi wa motar key suka bar harabar department ɗin. Waya Muhsin ya ɗauka yayi dialing number Nuras, bugu ɗaya yayi picking. Bayan sun gaisa Muhsin ya sanar da shi cewa ba sai ya zo ba, ya ɗauko su ba, ga su nan a hanya zai kai su. "To shikenan, dama yanzu zan bar White House, mu haɗu gida kawai." "To shikenan," Muhsin ya faɗa haɗi da yin rejecting kira. Sit motar ta yi kamar ba kowa a cikinta sai muryar Aira ƙasa ƙasa da ke waya da Mus'ab. Gaba ɗaya hankalin Muhsin yana kanta, tunani ya fara ko ita ce wacce aka yi ma baiko da Shazim ɗin. Haka ita tunanin shi dai har ya ƙaraso bakin gate ɗin gidan. Horn yayi, mai gadi ya buɗe mishi. Yau dai wace rana ya shigo gidan tun bayan da abin da ya faru tsakanin shi da Shazim. Parking yayi suka fara fita, sannan Fatima ta fito, sallama ta yi musu. Fatima sai da ta ce ya shiga su gaisa da Ami, amma ya ce wata rana zai shiga. "Shikenan, Allah ya nuna mana wata ranar, amin, sai da safen ku." Ciki suka wuce, shi kuma mota ya koma yayi mota key ya nufi gate. "Ammi, Ammi, Ammi, mun dawo. Ammi, kina ina?" Fatima ce ke kwala ma Ammi kira tun daga bakin ƙofa. Da sauri Ammi da Fina da ke kicin suka fito. "Lafiya Fatima kike kwala min kira haka?" Dariya Fatima ta tana faɗin, "Ammi, tun da muka shigo muke sallama amma ba wanda ya amsa mana, shi yasa na yi tunanin ko ba kwa kusa, amma ke kuwa an yi shashasha, yaushe kuka yi sallamar da har ba mu ji ba?" Ammi ta faɗa. Tsaki Fina ta ja tana faɗin, "Wallahi Fatima baki da hankali, wannan ihun da kike wa mutane sai ki sa su yi tunanin wani abin ne ya faru." Turo baki Fatima ta tana faɗin, "To sai fa sallama muke amma ba wanda ya amsa mana, kuma mun dawo ba wanda ya tambaye mu ya makaranta," ta faɗa tana turo baki gaba. "Ammi, ina wuni, mun same ki lafiya?" Aira ta faɗa yayin da take ƙarasawa cikin falon ta samu wurin zama kan sofa. "Lafiya lau Aira, ya school ɗin?" "Alhamdulillah Ammi." Ya tsina fuska Fina ta a zuciyarta tana faɗin, "Sai ka ce wata ta Allah, ai Aikin banza. Tsaki ta ja a zahiri. Sa'ada da Aimama gaishe da Ammi suka yi cikin sakin fuska. Amsa musu su mata tana tambayar siya school, da alhamdulillah suka amsa mata. Ke da yake baki iya gaisuwa ba sai kwakwazo ko? Ammi ta faɗa tana kallon Fatima da ke tsaye sai bata fuska ta yi. Ammi, tunda muka shigo ni na fara yi miki magana ba, kika dai fara mun kwakwazo. Shikenan Ammi, ina wuni, ya gida? Lafiya lau alhamdulillah. Ya school ɗin ke ma? Lafiya lau Ammi. Masha Allah, da alama ta yi muku yadda kuke so, naga sai washe baki kuke tunda kuka shigo. Ammi, ai akwai labari, yanzu dai yunwa muke ji. Fatima ta faɗa tana shafa shafaffen cikinta. Ke ma fa wasa wasa a cici ce Fatima, Ammi ta faɗa. Ammi, tunda muka je fa ba mu ci komai ba. Dariya Fina ta kwashe da shi tana faɗin illar JJC kenan, dan shi ya hana ku neman cafeteria ku ci abinci. Sa'ada ta ce daɗin abun ma kowa sai da yayi JJC lokacin da ya fara school shi ma, dan har gara mu yunwa ce kawai muka zauna da ita. Wata kuwa fa ta kai ƙarshen maganar da dariya. Duka Fina ta kai mata da sauri ta yi bayan Ammi tana faɗin ashe dai ba daɗi. Sa'ada ta faɗa tana yi mata gwalo daga bayan Ammi. Jawo ta Ammi tai tana faɗin na lura Sa'ada, sai na sa kafar wando ɗaya da ke a gidan nan saboda Fina. Ammi ita ba ta fara tsokanar mu. Ai ba ƙarya ta faɗi ba, idan ba shi ba ta ya za ku zauna da yunwa a cikin ku? Ammi, goyon bayan ta kike kenan? Fatima ta faɗa. Ya ishe ni haka, ku wuce ku je ku yi sallah, ga ta nan an fara kira, idan kuka gama sai ku zo ku ci abincin. Tashi Aira ta yi ba tare da ta ce komai ba ta nufi ɗakin su. Bin bayan ta Aima da Fatima suka yi, Sa'ada ma jakarta ta ɗauka ta bi bayan su da ido. Ammi kawai ta bi su don ta lura ba su ji daɗin maganar da ta yi ba. Ba komai yasa ta goyi bayan Fina ba, sai dan ba ta ƙaunar yadda Sa'ada ta raina ta. Aira tana shiga bedroom, hijab ɗin jikinta ta cire ta nufi toilet ɗan ɗauro alwala, amma da ta shiga sai canja ra'ayi ta yi, wanka ta fara yi, daga baya ta yi alwala ta fice jikinta ɗaure da tawul iya gwiwa. Aima ta shiga ita ma wanka ta, bayan ta fito Sa'ada ta shiga, sannan Fatima, dukkan su sai da suka yi wanka haɗi da alwala sannan suka gabatar da sallah. Basu bar ɗakin ba sai da suka tabbatar har isha sun yi tukun suka fice zuwa dining suna zama. Ammi da Fina na fitowa, da yake yanzu ma a ɗakin Ammi ta yi sallah kamar ɗazu. Zama su ma suka yi, Fina ta yi serving ɗin Ammi, su Fatima kuwa Aira ta yi serving ɗin su. Kowa ya ja plate yana ba ciki haƙƙin shi. Sai ga Nures ya shigo sanye yake da jallabiya fara. Dining ɗin ya nufo, fuskar shi a ɗaure kamar ba Nures mai tsokana da yawan fara'a. Gaishe da Ammi yayi, amsa mishi ta yi tana tambayar ya aiki, da alhamdulillah ya amsa mata yana nufar sofa ya zauna. Lafiya dai ko mai babban suna? Naga kowa na dinner kai ka koma gefe. Lafiya lau Ammi, kawai bana jin yunwa ne. Baka jin yunwa fa kace, ko dai baka da lafiya ne? Lafiya lau nake, na ƙoshi ne Ammi. Ba zai yiwu ba gaskiya, idan ba za ka zauna ka ci tare da mu ba bari na sa a kai maka bag ɗinka ko a kawo maka nan. Abin da ta sa Ammi ta ce haka ta san sarai saboda abin da ya faru ɗazu ne zai ci baya jin yunwa, kawai dan kar ya zauna wuri ɗaya da Fina. Nurais na da sauƙin kai, amma idan ya tashi fushi bai iya yin fushi ba. Kar ki damu Ammi, gidan Ummi ma zan je. To ƙarya kake kenan, kana jin yunwa dan na san abin da zai kai ka wannan lokacin. Gaishe da su kawai zan yi amma ba wani abu ba. Ban yarda ba, ka bari na sa a haɗa maka kunun gyaɗa, na san dai shi zai kai ka. Dariya yana faɗin kai Ammi, ba fa shi zan je sha ba. Ba wani, gashi nan ka nuna alamar kana so, kuma ni ban so ka je ka wahalar min da uwa da daren nan, dan na san cewa za ta yi da kanta za ta haɗa maka. Idan kuma baka so to in ji. Hannu ya sa ya rufe fuskar shi sannan a hankali ya furta ina so mana. Ammi dariya su Fatima suka sa, Sa'ada na faɗin yaya Nur da ana so amma ana kaiwa kasuwa. Da uwa yayi mata yana faɗin kin ci gidanku. Dariya ta sake kwashewa da ita. Duk wannan abin da suke Fina bata ce ko a ba, sai ma kau da kai da ta yi tun lokacin da Nures ya shigo. Tashi Ammi tai tana faɗin bari na je na haɗa maka kaji. Yauwa Ammi na kuwa gode, Allah ya saka da alkhairi. Ammi da kin zauna na haɗa mishi, ba sai kin haɗa mishi da kanki ba. Aira ta faɗa yayin da take miƙewa. A'a koma ki zauna, babu komai, zan haɗa mishi, karki damu. Dan Allah Ammi ki bar shi, na ga ba ku daɗe da dawowa bane, karki damu Ammi, zan iya. To shikenan Ammi ta faɗa haɗi da komawa ta zauna. Shishigi kawai Fina ta faɗa ƙasa ƙasa. Koma sa rai da Ammi da Aira ta jita, amma sai ta yi kamar ma bata san da zaman Fina a wurin ba. Ta nufi hanyar kicin. Tashi Nures ɗin yayi shi ma ya ce bari na zo na taimaka miki. Bai jira mi wani zai ce ba ya bi bayan Aira har kicin. Baki sake Ammi ta bi shi da ido, gaba ɗaya ya kashe ta da mamaki. Da me zan taimaka miki? Nures ya faɗa yayin da yake nufar gas cooker. Ka yi zaman ka kawai, ba sai ka yi min komai ba. A'a ke dai tunda na ce zan taya kawai ki bar ni na taya. Da dai ka bar shi. Maƙe mata ka faɗa yana faɗin a'a ni dai shikenan, to ka ɗora ruwa a gas. Ai dai iya wannan ya isa ko? Bai isa ba gaskiya. To shikenan ta faɗa Da kanshi ya ɗora ruwan akan gas yana faɗin, "Ɗazu me yasa ba ku kira ni ba na dawo da ku? Waya nake a time ɗin, na bari ne sai na gama sai na kira ka. To kafin na gama sai Fatima take faɗa min wannan abokin naka zai kai mu." "Okay, amma ni gaskiya bana son yana kawo ku. Daga yau idan su ba za su jira ni ba, ke ki riƙa jira na har na zo na ɗauke. Amma me yasa? Ai na ga abokinka ne, kuma ma ai kai ka haɗa mu da shi, sannan kuma ai ya rage maka aiki ko?" "Eh, ni na haɗa ku da shi, amma bana son ya ƙara kawo ku gida. Na fi son ku jira ni har lokacin da zan zo." "To shikenan yauwa," ya faɗa. Canja hirar suka yi daga wannan zuwa wata. Cikin nishaɗi suke aikin suna hira, dan yanzu Aira ta saki jiki da Nures sosai ba kamar farkon zuwansu ba. Haka suka ci gaba da aiki har suka kammala. A nan kicin Nures ya zauna ya sha, Aira ma kunun ta zuba ta sha ita ma a kicin ɗin. Sun jima suna hira, Nures sai ba ta labarin yadda tsarin fan take. Su Fatima har suka gama dinner duk sun koma kan sofa, amma Aira bata dawo ba. Fatima ce ta ce bari ta je ta kai ma Shazim dinner shi. Tashi ta ta nufi kicin ɗin. Zaune ta same su sai dariya suke. "Fira ta yi daɗi kenan. A lalle ku ce kuna nan kuna nishaɗin, shi yasa ba ku fito ba," Fatima ta faɗa yayin da take ƙarasowa inda suke zaune. "Yanzu dai me ya kawo ki? Kin zo ne dan ki takura mana ko?" Nures ya faɗa. "Ya Shazim, na zo haɗa ma dinner sai na same ku." "To yi abin da ya kawo ki ki fice," Nures ya faɗa. "Kai ya Nures, saboda me? Ni da kai masa zan yi da dawo dan nema a yi hirar da ni?" "A'a, ban gayyace ki ba, ban ga abin da zai kawo ki ba, ki fita ki bani wuri." "Shikenan ya Nur, tunda abin yar kora ce. Eh, kuma me zaki ce ki fita dai? Ai shikenan nan dai," ta faɗa yayin da take nufar warmers ɗin abinci. A cikin tire mai girma ta shirya mishi dinner ɗin har da kunun gyaɗar da Aira ta haɗa ta zuba mishi, saboda shi ma ta san yana matuƙar ƙaunar shi. Ɗaukar tiren da ta haɗa mishi dinner ta yi tana faɗin, "Ya Nur, yanzu fa zan dawo, duk korar da kake min kafin ki dawo ma mun tashi," Aira ta faɗa. "Ba inda za mu sai an jima, kar dai ta sake ta dawo." "Sai dai na dawo," Fatima ta faɗa yayin da take nufar ƙofar fita ta fice daga kicin ɗin. Tana fita Shazim na saukowa jikinsa sanye da pajama sky blue, ba ƙaramin kyau kayan suka yi mishi ba, kafar shi sanye da flip flop su ma sky blue ne. Tsayawa ta yi har ya gama saukowa sannan ta gaishe shi tana faɗin, "Ya Shazim, dama dinner ne zan kawo maka, sai gashi kuma ka sauko. Na kai maka can part ɗin ko na ajiye maka dining?" "Kina iya ajiye min kan dining." To, ta ce haɗi da nufar dining ɗin da tiran a hannunta. Shi ma dining ɗin ya nufa ya zauna. Gaishe da Ami yayi, amsa mishi ta yi tana tambayar shi yaushe ya shigo gidan. Dan ya mutse fuska yayi yana faɗin, "Ban wani jima da shigowa ba." Jinjina kai kawai Ammi ta yi. Sa'ada da Aima ma gaishe da shi suka yi. Da lafiya ya amsa musu. Fina tasowa ta yi ta nufo dining ɗin da niyyar ta yi serving ɗin shi. Fatima za ta fara serving ɗin shi ya ce, "Meye a flask?" ya faɗa yana nuna mata flask ɗin da ta zuba mishi kunun gyaɗa. "Okay, zuba min shi kawai," ya faɗa. "Abincin fa?" "Bar shi kawai," ya faɗa yana ɗan yatsa na fuska. Za ta zuba mishi Fina ta ƙara sosai wani kauɗi take. Dakata da Fatima ta yi ta hanyar faɗin, "Tafi ki zauna, bari na yi serving ɗin shi." Zuba mata ido Fatima ta yi tana kallon ikon Allah. "Ki tafi na ce." Juya Fatima ta yi za ta bar wajen. Daka mata tsawa Shazim yayi, "Wasa nake da ke zan sa ki aiki? Ki tafi," ya faɗa a masifance. Dama daga ganin yadda ya sauko ran shi a ɓace yake, ga Fina na neman ƙara harzuƙa shi. "Sorry, na ji ta ce za ta yi serving ɗinka ne." Harara ya dalla mata wacce ta sa 'yan hanjin cikinta kaɗawa. Da sauri ta dawo dining ɗin. Mazewa Fina ta yi kamar bata ji haushin gwasaletan da ya yi ba, gudun kai Sa'ada da su Fatima su yi mata dariya. Murmushin gefen baki ta saki, kujera ita ma ta nema ta zauna tana faɗin, "Ya Shazim, ko dai baka lafiya ne? Naga yanayinka duk ya sauya." Idan har dining ɗin da suke zaune yana magana to Shazim ya tanka mata. Zuciyarta kamar za ta fashi dan bakin ciki. Zuba mishi kunun gyaɗar Fatima ta yi ta miƙa mishi. "Thanks," ya faɗa yayin da yake amsa ya kai kwaf ɗin bakin shi. Kicin ita ma ta koma wurin su No Rice. Lokacin da kunun ya sauka a bakin shi wani irin taste ya ji mai daɗin gaske. Tasting ɗin kunun kamar na Ummi. Limshe ido yayi yana bala'in son kunun gyaɗa a rayuwar shi. Shi da Nures musamman suke zuwa gidan Ummi duk dan su sha, saboda kullum duk safiya sai ta dama malam shi, saboda shi ma yana son shi. Kallon yadda ya limshe ido Fina ta yi haushi kamar ya kashe. Ƙarƙalo murmushi ta yi tana faɗin, "Idan bai yi maka ba zan haɗa maka kofi idan kana so." Wata tsinanniyar harara ya wurga mata, amma sai ta sakar mishi murmushi har da kashe mishi ido ɗaya. Mamaki ne ya kashe Shazim, tunani ma ya fara anya yarinyar nan bata da taɓin hankali, amma zai gyara mata zama. Bai gama fita daga mamaki ba ya ji saukar hannunta a saman nashi. Da sauri ya ɗago yana kallon ta. Mamaki ne ma ya hana shi ɗaukar mataki, sai da ya ga abin nata ba na ƙarewa.
Bane ya sa shi tashi ya ja ta ƙi, sai da ya bar wajen dining da ita tukun ya kwashe ta da lafiyayyen mari har sau biyu. Fashewa ta yi da wani matsanancin kuka, magana ya fara da kausasshiyar murya: "Wannan ya zama na ƙarshe da zaki ƙara gigin sa wani ƙazamin hannunki da sunan taɓa jikina. Daga yau sai yau kar na sake ganin wannan mummunar fuskar taki a inda nake." A nan ya ja ƙafa zai bar falon gaba ɗaya. Da sauri Ammi ta ce, "Me yasa zaka tafi? Ko ma ka yi zaman ka. Fina, zo nan." Ammi ta faɗa yayin da take tashi ta nufi ɗakin. Bin bayan ta Fina ta tana kuka kamar ranta zai fita, ta bi bayan Ammi. Dariya ce ta ciciyo su Aima, amma ba halin yi saboda Shazim da ya watsa musu wani kallo sumi sumi, su ma suka tashi suka nufi bedroom ɗinsu. Sai da suka shiga ɗaki Sa'ada ta fashe da dariya, ita ma Aima daurewa ta yi don kar Sa'ada ta ji wani abu, amma sai ta ga ita ma ta kwashe da dariya. "Amsa ki goge wannan hawayen, bana son ganin su, kin ji?" Ammi ta faɗa yayin da take miƙa ma Fina hankicif. Amsa ta yi tana share hawayen da ke sintiri a fuskarta, tana gogewa wani na sake zubowa. "Fina, ki daina wannan kukan nace." "Ammi, ya Shazim ya tsane ni, baya ƙaunata, ban san me na yi mishi ba." "Ki yi haƙuri Fina, ba wai ya tsane ki ba ne." "Ammi, kin ji cewa yayi baya son gani na." Bata ƙarasa maganar ba saboda wani kuka da ya ciyo ta, kuka take sosai kamar ranta zai fita. "Ya isa na ce ko, daina kukan nan." Shiru ta yi tana share hawayen. "Fina, ina so ki dawo cikin hankalinki. Ba Shazim ba ko ni bana son wannan ɗabi'ar da kike yi. Idan har kika ce za ki ci gaba to kina da wahala, kuma ni ba zan hana Shazim ya hukunta ki ba, don wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ce. Idan har kina son mu shirya da ke to dole ki bar wannan ɗabi'ar." "Ammi, ba fa abin da na yi mishi, kawai dai ya tsane ni ne, amma ban yi mishi komai ba. Bana son shashanci, ko kina tunanin ban ganki ba ne?" Girgiza kai ta yi. "Oke, ƙarya zan miki kenan ko? A'a Ammi, insha Allah na daina, daga yau ba zan sake ba. Abin da nake so na jikin ce kenan tun ɗazu. Insha Allah ba zan sake ba." "To shikenan." Nasiha Ammi ta shiga yi mata, kuma ta yi mata alƙawarin insha Allah komai zai daidaita tsakaninta da Shazim. Fitowa suka yi daga kicin, Aira da Fatima na gaba, Nures na biye da su a baya. Fatima da Aira sai dariya suke kamar wasu sautattu. Shazim da ke zaune kan dining ɗagowa ya kalle su, mamaki ya shiga yi, wai yaushe Nures ya koma haka? Sai tikar dariya suke saboda labarin da Nures ke basu, kwata-kwata basu lura da shi ba. Har Fatima da ta kawo mishi abinci ta manta da zaman shi bare Nures da Aira. Hanyar ɗakin su suka kama. Nures ma bin bayan su yayi da niyyar yayi musu rakiya. Ganin zai wuce ne yasa Shazim yi mishi gyaran murya. Gaba ɗayan su suka juyo suna kallon shi. Kunya ta rufe Nures, da ya san zai ga yayan su da bai biyo su ba. Su sarƙe yayi yana faɗin, "Yaya, ina wuni?" Harara Shazim ya dalla mishi ba tare da ya amsa mishi gaisuwar ba. Sun koyar da kai Nures yayi yana ci gaba da susar kanshi. "Ina wuni?" Aira ta faɗa. "Lafiya" shine kawai abin da Shazim ya ce. Ɗakin su suka nufa ita da Fatima. Nures ma juyawa ya nufi part ɗin shi, da ido Shazim ya bi shi. Girgiza kai yayi sai da ya ɓace maganinsa. Kunun gyaɗar shi ya ci gaba da sha sai da ya shanye wanda Fatima ta zuba mishi ta, sannan ya tashi shi ma ya nufi part ɗin shi. Washe gari Nures ya kai su makaranta kamar yadda ya kai su jiya. Yau tun kafin su gama lectures ya je ɗaukar su don kar a kuma irin ta jiya. Suna fitowa wucewa kawai suka yi. Haka rayuwa ta yi ta tafiya sa'aira har sun yi kwana 5 da fara zuwa makaranta. Kullum Nures ke kai su ya ɗauko su. Shakuwa ce sosai ta shiga tsakanin Nures da Aira don yanzu sosai ta saki jiki da shi. Dr. Gafir kuwa kwance yake a katafaren gadon shi da ke part ɗin shi, waya ce kare a kunnen shi, sai sakin murmushi yake, da alama ba ƙaramin jin daɗin wayar yake ba. "To shikenan naji, idan har kina so na yarda to kawai ki bari na yi musu magana." Shiru yayi yana sauraron abin da na cikin wayar ke faɗi. Murmushin fuskar shi ne ya ƙaru. "Na ƙi wayan fa, in dai da gaske kike kawai ki ce eh." Dariya yayi har sautinta na fita. "Shikenan, tunda haka kika ce ni kuma zan baki mamaki." Tura ƙofar bedroom ɗin aka yi aka shigo. Momi ce ta shigo hannunta ɗauke da tire wanda ta haɗa mishi breakfast, da sallama a bakinta ta shigo. Ko da ya ji shigowarta bai fasa wayar da yake ba, ya dai amsa mata sallamar da ta yi, amma zama ta yi gefen gado bayan ta ajiye mishi tiren kan tebur. Zuba mishi ido ta yi tana kallon yadda yake ta faman sakin murmushi. Ganin tana kallon shi ne ya sa shi kashe mata ido ɗaya ya ce, "Babe, ga momi ku gaisa." Dan zaro ido momi ta yi tana yi mishi daƙuwa. Dariya ya kwashe da ita yana faɗin, "Kai momi, surukar ki ce fa." Ya faɗa haɗi da miƙo mata wayar. Girgiza kai momi ta yi tana faɗin, "Allah ya shirye ka auta." Amsar waya ta yi ta kara a kunne. "Amin momi na," ya faɗa yana tsare ta da ido. "Diyata, ya kike? Kin tashi lafiya?" "Lafiya lau momi," Hidaya ta faɗa. "Masha Allah, ya su umman?" "Lafiya lau suke, masha Allah, ina gaishe da su. Za su ji insha Allah." "Masha Allah, ban tambaye ki ba, ya fama da Jiniyo? Dan na san yana takura miki ko?" Murmushi Hidaya kawai ta yi ba tare da ta ba momi amsar tambayar ta ba. "Kai momi, wai ya fama da ni ko dai ya nake fama da ita?" Kabir ya faɗa yana wani turo ma momi baki. Murmushi kawai momi ta yi tana ce ma Hidaya, "Kin yi shiru bayan na san kina fama da shi." A kunyace Hidaya ta ce, "A'a momi, ban yarda ba, ke dai faɗa min gaskiya." "Da gaske momi?" "To shikenan, tunda kin ce haka ki gaishe min da ummanki." Momi ta faɗa tana miƙa ma Kabir wayar Amsa yayi yana wani ɓata fuska, sallama yayi ma Hidaya. Na ga baka fito ba ne, shine na kawo maka naka breakfast ɗin. Mommy ta faɗa yayin da take nuna mishi tiran da ta haɗa mishi breakfast. Thanks mommy, ya faɗa haɗi da matsowa kusa da ita. Ɗaura kan shi yayi kan kafaɗarta. Mommy ta faki amincewa su Daddy su je. Karka damu, za ta amince, na san kunya ce ta hana ta ce maka ta amince. A'a mommy, cewa ta yi wai ba yanzu ba sai nan gaba, ni kuma ba na son a ɓata lokaci. To yanzu me kake so na yi kenan? Ki kira ummanta sai ta gaya muku su Daddy su je. Na san in kika gaya mata za ta amince. Lallai Junior, sannan ka da ƙoƙari, ni ce ma zan kira mahaifiyarta na sanar da ita ko. To mommy, me a ciki dan Allah? A'a, ka bari idan daddyn ku ya dawo za mu yi magana da shi, amma ni ba zan kira ummanta ba. Shikenan mommy, ya faɗa. Serving ɗin shi ta yi. Ga breakfast ɗin ka ci, ta faɗa yayin da take kai spoon bakin shi. Buɗe baki yayi ta zuba mishi abincin, haka ta yi ta bashi a baki yana ci har ya kammala. Ta kwashe kayan su suka fita. Zaune suka same su ya Khalid shi da ya Umar. Karasawa ya cikin falon, mommy kicin ta wuce da tiran hannunta. Ya Umar, ina kwana, an tashi lafiya? Ya faɗa yayin da yake samun wuri ya zauna kan sofa. Lafiya lau Junior, dama kana ciki? Eh ya Khalid, an tashi lafiya? Lafiya lau, baka fita aiki ba yau kenan? Nayi late ne amma yanzu zan wuce. Masha Allah, Allah ya taimaka, amin. Mommy ce ta fito daga kicin falon ta nufo wurin su. Gaishe da ita su ya Umar suka yi, dama sun shigo ne don su gaisa. Bayan sun gaisa a tare suka tashi, har da Kabir suka yi ma mommy sallama suka fice. Kowa motar shi ya shiga suka fice daga gidan, kowa ya nufi wurin aikin shi. A bakin gidan ya tsaya yayi fakin, wayar shi ya ɗauka yayi dialing number ta, tana picking ya ce gani a waje ki fito. Shine kawai abin da ya ce yayi rejecting. Bayan kamar minti 3 sai ga ta fito, jikinta sanye da uniform ɗinta farare kamar kullum. Front seat ta buɗe ta shiga, key yayi ma motar ya kama hanyar Eko. An tashi lafiya? Ta faɗa. Amsa mata yayi da lafiya lau, ya su Umma? Lafiya lau suke. Masha Allah. Jinjina kai ta yi, tsit motar ta yi na ɗan lokaci can ya ce me kika ce ma mommy ɗazu? Murmushi ta ɗan saki. Okay, dariya ma na tambaye ki ko? Ai dole na yi dariya. Me za ka yi idan ka ji abin da na ce mata? Ji zan yi idan baki yi min sharri ba, ya faɗa yana kallon ta. Ai kuwa shi na yi maka, ta faɗa tana murguɗa mishi baki. Ni kike murguɗa baki? Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh, tana kashe mishi ido ɗaya. Duk randa na kama wannan bakin naki zaki ba su labari ne. Kau da kai ta yi tana ɗan sakin murmushi ta ce idan ka kama ko kina ganin wasa ko? Kwarai kuwa. Shikenan ne dai me kika ce mata? Ba zan faɗa ba. Ni dai kike wa haka ko? Eh kai ɗin, ta faɗa tana mishi fari da ido. Shikenan tunda ban isa a faɗa min ba, ya faɗa yana ɗaure fuska, shi a dole ya ji haushi. Daga nan bai sake cewa komai ba sai motar ta yi tsit. Ƙasa ƙasa Hidaya ke mishi dariya ganin ya ɗaure fuska, shi a dole ya ji haushin ta ki faɗa mishi. Wai fushi kai idan na ki faɗa maka? Murguɗa mata baki yayi shi ma ba tare da ya bata amsar tambayar ba. Dariya ta kwashe da ita har kyawawan haƙoranta na fitowa. Gaskiya dole mommy za ta ce ya nake fama da kai ko ya kike fama da ni? Eh mana sosai. Jifa yadda ka wani murguɗa mun baki sai ka ce wata mace. Eh ai in nuna miki cewa ba ke kaɗai kika iya ba. To yayi. Jinjina kai yayi. Hidaya ya kira sunanta a hankali, kallon shi ta yi. Na'am, ta faɗa tana ƙara tsare shi da idanuwa. Sai da yayi jima kaɗan sannan ya ce ina so zan tambaye ki. Ina jin ka. Dan Allah ki min alƙawarin zaki faɗa min gaskiya. Insha Allah. Me kake son tambaya ta? Ina so ki faɗa min gaskiya, kina so na ko dai har yanzu Shazim kike so? Dakta, me yasa ka ce haka? Ki fara bani amsar tambayar da na yi miki tukun. Jimtai bata ce komai ba, yanayinta duk ya canja. Har ga Allah idan ta ce mishi ba ta son Shazim ta yi ƙarya, amma tana ƙoƙarin ganin ta cire shi a zuciyarta ta maye gurbin shi da shi. Kin yi shiru baki ce komai ba, ko dai hasashen da nake gaskiya ne? Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke. Please ka bari zuwa wani lokaci ma yi wannan magana. Ni dai in son samu ne na fi son ki bani amsa ta yanzu, saboda ni so nake idan kin amince min kawai na yi ma su Daddy magana su tura gidanku kawai. Insha Allah za mu yi maganar amma ba yanzu ba. Hidaya. Na'am, ta amsa. Hidaya sai da ya kira sunanta sau uku tana amsawa sannan ya ce sau nawa na kira sunanki? Cikin sanyin murya ta ce uku. Yauwa, kima girman Allah ki bani amsan tambayar da na yi miki. Rashin bani amsa ta shi zai sa ni a cikin wani hali. Please ko me ke ranki ki faɗa min, ba zan ga laifinki ba saboda gaskiyar abin da ke zuciyarki kika faɗa min. Yadda kanta ƙasa ta yi ba tare da ta ce komai ba, tunani ta fara a zuciyarta ta ya za ta faɗa mishi har yanzu tana son Shazim. Wata zuciyar na bata ƙwarin gwiwa kan kawai ta faɗa mishi gaskiya, ai shi ya ce ta faɗa mishi ko menene ba zai ji haushi ba. Wata zuciyar na faɗin Hidaya kar ki faɗa mishi haka ba zai ji daɗi ba, ko da ya nuna a fuska zuciyar shi ba haka ba ne. Idan kin ce mishi kina son Shazim har yanzu ya zo ya haƙura, kina da yadda zaki yi ne Shazim ɗin ya soki bayan ya nuna miki cewa baya son ki, kuma ya zaki da baikon da aka ce an yi mishi? Ki yi tunanin kar ki zo ki yi abin da zaki da kin sani. Ɗaya zuciyar kuma na zuga ta akan kawai ta faɗa mishi Shazim take so. Haka ta yi ta tunanin, wani ɓangaren na bata ƙwarin gwiwa, wani ɓangaren Wajen furta Shazim take so, wani ɓangaren na kwabarta. Ganin ta lula duniyar tunani ko ma ta ki bashi amsar tambayar shine yasa shi fakin a gefen titi saboda sun kusa isa Eko. Jin yayi fakin ne yasa dagowa ta kalle shi, shi ma kallanta yake, fuskar shi da alamun damuwa. Kau da fuskar ta yi daga kallon shi. Hidaya, wannan shirin naki ya tabbatar min da har yanzu ba kya ra'ayina, amma Hidaya, me yasa ban yi miki ba? Ni ban ce haka ba, please ka bari mu yi magana wani lokaci. Kamar yadda na ce, na faɗa ba tare da na juyo ta kalle shi ba. Shikenan, kamar zuwa yaushe kenan kike nufi? Insha Allah idan lokaci yayi ni da kaina zan same ka. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.